Famille, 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 la paix partout au monde. Assalamu alaikum ‘yan uwa, alhamdulillah yau gashi tare da ‘yan uwana Metrolink officiel da kuma wato Sultan. Yau magana da zamu yi magana akan wato shin menene gimshikin rayuwa ko kuma gimshikin gina ƙasa karan kanta. A nan ɓangare nake ganin cewa matasa su ne wato gimshiki ko in ce tubali na duk wani ci gaba da za a samu. Shi yasa za ku gani da cikin duk wata bidiyo da nake yi ko intervention, ina magana akan cewa wato a riƙe matasa, a ba su duk wani abu da ya dace don su gina rayuwarsu, saboda idan rayuwar ta ginu to ƙasashen sun ginu. Duk duniya ana amfani da matasa ne ta kowace hanya, soit a cimma nasara ko a lalatar da wani abu. Idan ƙasa ta gyaru, da matasa ake gyara ƙasa. Idan ana so a lalata ƙasa, da matasa ake amfani kuma a lalata ƙasa. Kira na shi ne, shugabanninmu na Afirka gaba ɗaya, mu yi ƙoƙari mu riƙe matasanmu, mu san cewa su ne goben, su ne wanda za su ma wannan yankin namu ko in ce nahiyar tamu ta Afirka tsaye su shige mishi a gaba. Haƙƙi ne akan mu, mu ma ƙasashen mu tsaye, haƙƙi ne kuma a ƙasan mu ta muna tsaye idan lokaci ya kai. Ya kamata mu bambance lokaci, saboda da dama muna ganin cewa ya kamata a ce gwamnatin mu ta mana. Shin mi ne mu ya kamata mu yi tunani, me muka ma gwamnatin mu? Musamman ƙasar mu ta Nijar. Muna cikin lokacin da ƙasar mu ke buƙatar mu fiye da wanda mu muke buƙatar ta a yanzu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To da farko dai babbar shawarar da zan bayar a nan shine dangane da matasa. Har kullum za ku ji ina iya yin magana akan matasa, matasa, matasa. Ba komai ne yasa nake iya yin magana akan matasa ba, saboda na san cewa da su kaɗai ake iya yin nasara. Kazalika kuma in aka so da su ne za a zo a faɗi. Abin da nake nufi shine hanyoyin guda biyu ne. Akwai right, akwai left. In an ga dama za a bi da su left, in an ga dama a bi da su right. Saboda haka yasa nake kira ga matasa, kada duk wani matashi duk a inda kake ko kuma inda ka tsinci kanka, ka sake a haɗa hannu da kai a zo a lalata al'umma ko kuma a lalata ci gaban al'umma. Domin idan aka haɗa hannu da kai aka lalata ci gaban al'umma, to wannan abun ba wai iya wannan lokacin zai gurbata ba, a'a, ko bayan baranka abin zai ta tafiya a haka ne. Amma da zarar ka haɗa hannu aka zo aka gina al'umma wannan lokacin, saboda haka, haka na nufin kenan ka gina al'ummar ba ko da bayan baka raye za a ce da kai aka haɗu aka kama aka samu ci gaba. Idan muka tuna da irin manya-manyan mu da suka gabata, idan a Najeriya ne za mu iya yin magana akan irin su Sir Tafawa Balewa da dai sauransu. Idan muka dawo Nijar za mu iya yin magana akan irin su Tanja Mamman. Idan muka je irin su Senegal, irin su wannan, gashi nan dai wannan ƙasashen namu na cikin gida Afirka gabaki ɗaya, za ku ga cewa akwai ƙasashe da dama wanda manyan mutane ne wanda suka yi ƙoƙarin su ga sun kawo ci gaba a duka continent ɗinmu na Afirka. Yanzu kamar muka ɗauki irin kamar General Muhammad Gaddafi, ƙoƙarin da wannan satellite ɗin da kuke gani ta sararin samaniya, da ƙarfinsa ne aka haɗu, aka haɗa ƙarfi da ƙarfe aka kawo ta, wanda a labari kamar yadda na samu labari an ce shi ya biya rabin kuɗin, ragowar ƙasashen kuma a Afirka na cikin gida.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hannuna na dama za ku ga ina tare da Sultan, hannuna na hagu ina tare da Peace Ambassador na West Africa na zaman lahiya. Ana magana akan kullum zaman lahiya. Zaman lahiya he da shi ake yin komi, ake gina ilimi, ake gina makarantu, shugabanci yake kyau ya zamna ƙasa kowa ji daɗi, ɗan kasuwa ya tafi kasuwa cikin sauƙi, ma'aikacin gwamnati ya tafi wajen aiki cikin sauƙi, cikin jin daɗi, mai kasa komi na bisa kan titi business center ya yi business ɗin shi cikin kwancin hankali. Tanke babu wannan, babu zirga-zirga, babu laburo zuwa gari. Kenan 'yan ƙasa muna kira kowa ya sama zuciyar shi annuri, zaman lahiya ya fi zama ɗan sarki. Sarkin ma ya ce
shi ma ya fi shi. La famille, Peace Ambassador, langue officielle, Sultan. L'Afrique demeure, l'Afrique gagne, l'AES dirige, le Niger en première position.
'Yan jarida kenan, iyayen sharri. To ba komai. Tunda haka kuka ɗauka, je a haka ɗin. Tunda kun fassara turancin Baba Cani a yanda kuke ganin ku hakan shi ne daidai gare ku. To a tafi a haka ɗin. Mu mun yarda a je a haka ɗin. Ya yi misali akan cewa Fonds de solidarité, ma'ana asusun ceton ƙasa da aka kafa shi. Da a ce misali duk wani ɗan Nijar zai saka dala 20 a wata, a wata ɗin za mu tara miliyan 2,700. Amma sai 'yan jarida suka ce Baba Cani ya ce yana roƙon dala 20 20 ga 'yan ƙasa. Mu je a haka ɗin, mun ɗoka. Ya ce yana roƙon dala 20 20 ga 'yan ƙasa. Dala 20 20 kin aljihun shi zai saka su? Ko ko a'a a gidansa zai kai su? Ko me zai yi da su? Idan ya roƙa ma a gare mu, ina ne za mu sa su? A cikin asusun ceton ƙasa za mu saka su. Idan muka saka su, me za a yi da waɗannan kuɗaɗen? Jami'an tsaronmu ne waɗanda suke a dokar daji ba dare ba rana, waɗanda suke ba sadaukar da rayuwarsu domin mu, waɗanda suke tsaye a koda wane lokaci domin tabbatar da cewa mun kwana lafiya mun tashi lafiya. Su za a siya ma kayan yaƙi, motocinsu, abincinsu, kakinsu ne su za a ƙarawa a siya ma. Idan mun bayar, wallahi ba mu faɗi ba. A matsayina na ɗan ƙasa, a matsayina na wanda yake son ci gaban ƙasarsa, a matsayina na wanda yake son ya ga ƙasarsa ta ci gaba kamar yadda ƙasashen duniya suka ci gaba har ma ta fi su. A matsayina na wanda yake son ya ga ƙasarsa ta al'ummar ƙasarsa sun kwana lafiya sun tashi lafiya. Zan yi amfani da wannan misalin da Baba Cani ya yi na kan dala 20 20. Na ɗauki alkawari a matsayina na ɗan ƙasa, a matsayina na wanda yake kishin ƙasarsa. Na ɗauki nauyin mutum 100. In Allah ya yarda, insha Allahu ta'ala, duk wata zan zuba musu dala 20 20 a cikin Fonds de solidarité, ma'ana asusun ceton ƙasa. Zan zuba wa mutum 100 dala 20 20 a cikin asusun ceton ƙasa. Wannan alkawari na ne. Domin dole ne mu ne 'yan ƙasa da kanmu za mu tashi mu gina ƙasarmu da kanmu. Domin cikin refondation muke. Ba komai ba ne ba za mu tsaya mu ce dole sai gwamnati ta yi shi, a'a. Mu da kanmu ne za mu tashi mu gina ƙasarmu. Mu gina ƙasarmu da kanmu. Don haka duk wani wanda zai fito wa ya soki burutsun shi, ya yi shirmen shi, ku bar shi can gefe ya je can ya ci gaba da yi. Ba mu san ma yana yi ba. Mu mu yi abin da yake a gabanmu. Mu yi abin da zai kawo mana ci gaba. Mu yi abin da zai ci gaba a cikin ƙasarmu, wanda za mu rinka alfahari da shi. Yau ƙasar Nijar ta yi mana komai. Ta yi mana komai ƙasar Nijar. Alhamdulillah. A duk inda nake, a duk inda na tsinci kaina, ina alfaharin kasancewa ta ɗan ƙasar Nijar. Ina alfaharin kasancewa ta ɗan ƙasar Nijar. A duk inda na shiga, ba na ɓoye asalina, ba na ɓoye cewa ko kuma jin kumiyar faɗar cewa ni ɗan Nijar ne. Saboda na tabbatar da cewa ɗan Nijar, Allah ya masa wa karamci wanda a duk duniyan nan ba wanda Allah ya yi ma wannan karamci irin ɗan Nijar. Kai ne baka san da shi ba. Kai ne baka san da wannan karamcin da Allah ya maka ba. Kuna faɗin cewa ƙasar Burkina suna aiki, suna gyara ƙasarsu, suna sayan makamai, suna waye. Da wanne kuɗi ne suke sayan waɗannan makamman suke gyara ƙasa? Ku faɗa mu. 'Yan Burkina ba irinmu ba ne ba. 'Yan ƙasar Burkina suna da zuciya. Ka ɗauka tun daga kan masu kuɗinsu har zuwa talakawansu har zuwa shugabanninsu. Dukkaninsu ƙasa ce a gabansu, su gina ƙasarsu da kansu.
Wannan asusun na ceton ƙasa da mu ake ce mana mu ba da dala 20 20, aka mana misali kan shi, muka fito muna cece kuce a kan shi. Su can baka san ko nawa mutum yake zuba ba. Ka ɗauka tun daga kan masu kuɗinsu har zuwa talakawa. Kowa so yake ya saka. Da wata baka san abin da suke tarawa ba. Da waɗannan kuɗin su ake fidda musu, ake musu gyaran ƙasa, ake sayar musu makam, ake sayar ma jami'an tsaron su makamai. Amma mu kuma fa dala 2 da ake cire mana a cikin kuɗin da muke sakawa na apel, sai da muka fito muna cece kuce, muna zage-zage a kansu. Alhali waɗannan ƙasashen tsakanin Mali da Burkina dala 10 10 ake cire musu wajen apel wannan. Baka taɓa ganin mutum ɗaya ya fito ya yi magana akan abin da ake yi mai, akan kuɗin da ake cirewa ba. Banda ba ma a bar magana ma wai kuɗin da mutum yake ba da ruwata. Kuma ga sunan suna ci gaba. Amma mu kuma ba kullum ba abin da muka iya sai critique. Kullum sai critique. Gwamnati ta yi kaza, gwamnati ta kasa yin kaza, gwamnati wannan gwara kaza, gwara kaza. Ina ina dan wana, ka taɓa ganin wani ya fito daga wata ƙasa zaka gina ma ƙasar ka? Ta yaya a haka za mu gina ƙasar mu? Ta yaya a haka za mu kamo waɗansu? Ta yaya a haka za mu ci gaba? Wallahi ba za mu ci gaba a haka ba. Muddin idan dai har wannan tunani yana a cikin zukatanmu. Ba ko ban ne ba za mu zauna mu ce gwamnati sai ta yi mana shi. Wani abu da kanmu ne za mu tashi mu yi shi kafin gwamnati ta yi, ko kuma mu kama mu gwamnati ta yi, domin ci gabanmu ne, ci gaban ƙasarmu ne, kuma abin alfaharinmu ne.
Domin kara mana kwarin gwiwa, ka danna mana alamar like, sai ka danna wannan rubutun nan da kake gani abone, sai ka danna kararrawar sanarwa domin a sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo ba tare da bata lokaci ba. Mun gode.